Me yasa ne hanyoyin intanet suke da sauƙi? Me yasa ne a cikin intanet aka buɗe harkokin sadarwa daban-daban? Akwai abin da suke kira menene sadar zumunci, akwai Facebook, akwai TikTok, akwai, akwai, akwai. Duk waɗannan abubuwa ɗin suna cikin hanyoyin intanet. To wai me yasa ne hanyoyin intanet suka yi sauƙi? Da 'yan ƙananan kuɗi in ka sai data kana iya ganin komi, kana iya browsing, kana iya ƙulla abuta, kana iya wani research, kana iya kallon haramun, kana iya kallon ayyukan shirka, kana iya kallon bid'a, kana iya kallon duk abubuwan da Allah ya haramta. To tambaya anan, wai me yasa harkokin intanet suka yi sauƙi? Wannan tambaya ce da ya kamata duk wani musulmi ya yi wa kansa, domin ayyuka ne muke a nan duniya, babu hisabi. Za a je lahira babu ayyuka, akwai hisabi. Da haka mu yi hattara. Hanyoyin intanet, hanyoyin sadar da zumunci, Facebook, TikTok da sauran duk hanyoyi da ake samu a cikin intanet, to wallahi tallahi sai mun yi hattara, domin hanya ce mai bakin damo ko hanya ce mai kaihi biyu. Akwai sharri wanda shi ya fi yawa, sannan kuma akwai alkhairi wanda shi ne kaɗan. Ba ka gane wannan sai an yada wata cuta, an yada wasu ayyuka na shirka, an yada wasu abubuwa na bidi'a, an yada wasu abubuwa na haramci, tsiraici, ko yadda ake fyaɗe, ko yadda ake luwaɗi, ko yadda ake nuna tsiraici, ko yadda mata suke faɗin alfasha, musamman a TikTok. Kunya ta kau, rashin kunya ta yawaita, kuma masu shaidar masu kallon wayannan abubuwa ɗin sun yawaita. Sai ga aikin fasadi, aikin barna, aikin saba ma Allah, aikin shirka, aikin bidiyoyi, aikin ayyukan haramci. In ka shiga a hanyoyin sadar da zumunci sai ga masu kallon su suna da yawa, sai ga mutane dubbai sun kalli wa'annan ayyuka na sabo. Mutane dubbai sun yi abin da ake ce ma abin nan menene, sun yi lakin. Mutane dubbai sun yi musharaka, sun kalla. Wa'inda suka nuna abin ya burge su, ga adadinsu an nuna. Allahu akbar. Jama'an musulmi, wai ba mutum nan Allah na kallon mu? Alam ya'lam bi anna Allah yara. Mutum bai tunanin Allah na kallon shi, Allah na ganin shi, Allah ya san ayyukan shi. Mutum bai tunanin mutuwa, mutum bai tunanin zaman kabari, mutum bai tunanin inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula, kullu zalika kana anhu mas'ula. Mutum bai tunanin wannan. Duk abin da idon ka ya gani sai an tambaye ka, duk abin da kunnen ka ya ji sai an tambaye ka, duk abin da zuciyarka ta yi tunane sai an tambaye ka. Sannan bugu da ƙari ga wasu masu me ake kira abun ana kiran da larabci musharaka. In ka ga abu ka rubuta cewa ya burge ka, ka yi yabo, sharing. Akwai kuma sharing wanda rubutu ne za ka yi, comment kenan ko? Bayan sharing kuma ga comment. Kuma a malamai suna cewa wa ma min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu fala taktub bi khatika shay'an yasurruka fil qiyamati an tarahu. Ba wanda zai rubutu face ya mutu, rubutun nashi kuma yana nan, kuma zai gan shi, zai karanta shi gaban Allah. Allah ya ce za mu gwada masu duk abin da suka yi. Wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah ce mutane gaba ɗai za su samu abin da suka yi, gashi nan halarce a wajen Allah.
A wani littafin da la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. A littafin da bai barin ƙaramin abu, bai barin babba, sai ya rubuta shi, sai ka gan shi kuma a rubuce. Har kafiri ya rude ya ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wai mene bai samu wannan littafi da tonon asiri irin haka, baya barin komi ƙarami ko babba sai ya faɗa, sai ya nuna. Sannan baka jin kunyar Allah, wa inna alaikum la katibin kiraman, wa inna alaikum la lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Baka tunanin wannan akwai wani mala'iku tare da kai, baka kunya. In baka yi kunyar Allah ba da ke sama al'arshi, mala'ikun da suke tare da kai, dab da kai, dama da hagu, anil yamini wa anil shimali qa'id, ba za ka ji kunyar su ba. Am yahsabuna anna la na'lamu sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubu. Suna tsammanin ba mu samu, kuna tsammanin ba mu san, suna tsammanin ba mu san abin da suke yi ba. Kana tsammanin da daddaren nan da kake shiga kana browsing ko kana free call, baka san cewa Allah yana ganin ka ba. Bayan ganin Allah kuma ga mala'iku suna rubutawa. Sannan gobe kiyama za ka ga abin da ka yi. To wani suka shirya intanet ba wai alkhairi suka shirya muna ba. Shi yasa wani malaminmu a Madina yake cewa tsarin intanet ko tsari ne wanda zai sauƙaƙa ayyuka, amma kuma tare da haka zai tafiyar da baiwar da Allah ya ma mutane da yawa. Da yawa kuma malamai suka ce intanet alkhairi ne mai yawa, amma sharrinsa ya rinjaye shi. Sannan waya da kuke waya hannu abu ne mai saukin ɗauka. Duka duba aljihun mu a nan muna tare da waya saboda saukin ɗaukar ta. Ka sa aljihun gaba, ka sa aljihun baya, ko ka laƙata a ɗamararka, a bel ɗinka. Hanya mai sauƙi, abu ne mai sauƙin ɗauka, bai da nauyi, bai da wata wahala. Tama wallahi da yawa ranar ƙiyama zai zama mai nauyi, zai fi girman dutsen Uhud nauyi a kanka. Nan duniya kana ɗauka ta ba nauyi, amma amfanin da ka yi da shi zai ɗora maka nauyin da ya fi girman dutsen Uhudu. A nan wajenmu ya fi nauyin dutsen Kwatarkwashi. Ta haka wallahi jama'a ku yi hattara, wayan nan haɗari ce, ko masu amfani da ita a alkhairi a cikin ku kaɗan ne, masu amfani da ita a sharri masu yawa ne. Na haka wai me yasa harkar intanet ta zama mai sauƙi? Talaka da mai kuɗi, shugaba da wanda ake shugabanci, manomi da makiyayi, ɗan birni da ɗan ƙauye, ko wani amfani da ita. Ka je ba ƙauye yana iya ɗaukar hoto ya turo. Ba ƙauye jahili, ɗan ta'adda, macuci, marasa tsoron Allah, mai illa ga ƙasa, wanda ya ci amanar ƙasa, ya ci amanar 'yan ƙasa, wanda bai yi boko ba, bai yi islamiyya ba, ba Arabic ba boko, jahili dulum, amma ya iya amfani da hanyar intanet, yana iya aika saƙo, yana iya karɓar saƙo. To wai me yasa wannan harkar ta intanet ta yi sauƙi? Tambayar da ya kamata kenan kowa ya makansa. Ansa kuma mai sauƙi ce ga wanda Allah ya sauƙa ma ita. Na farko dai, kun ga wayan nan kasuwanci ne wanda ba a neman a sa kuɗi wajen kasuwancin. Kuɗin da masu wayoyi, ku ne kuɗin da ake kasuwanci da su. Ba naira ba ce, ba dala ba ce, ba riyal ba ne. Ku da kuke riƙe da wayoyi, ku ne kuɗin da ake wannan kasuwancin da shi na intanet. Sadar da zumunci, Facebook, abin nan TikTok, waye-waye da sauransu. Ku ne kuɗin da ake wannan sana'ar da su. Sannan kamar da muka ji, waya tana sauƙin ɗauka. In ka sa cikin aljihu, ba mai sanin ma kana da ita ba ka fitar ba. In ka makale ta a wandonka ko a bel ɗinka, ba ta da nauyi.
Amma wallahi za ta zama mai nauyin dutsen Uhudu ko dutsen Kwatarkwashi a wurinmu akan aikin da kai da ita, akan amfani da kai da ita a gobe kiyama. Don haka wallahi mu yi hattara. Ka tambaye kanka, in tambaye kaina, su tambaye kansu, ku tambaye kanku, ya kuke amfani da wayoyin da suke tare da ku? Don wallahi nauyi ne, kuma Allah sai ya tambaye ku. Abu na biyu, hanyar sadar da zumunci da ake amfani da ita a yau wani irin teku ne mai zurfi wanda baya da gaba. Mutane da yawa sun lalace. Za a ga mutum tare da kai, ana sallah da shi, ana azumi da shi, ana ayyukan alkhairi da shi, amma a wajen Allah lalataccen mutum ne. Wallahi tallahi malam, don ka gani da alkyabba, ka san me nake ciki, me nake da waya a cikin dare? Don ka gani da babbar riga da rawani, ka san me nake da waya a cikin dare? Haka matasa suke, haka dattawa suke wajen aiki da waya. An waye gari wayoyi, hanyar intanet, hanyar sadar da zumunci ta tafe da kunyar mata. Da yawa daga cikin mata yau ba su da kunya. Ka ga mace a TikTok tana alfasha, tana kira zuwa ga alfasha, tana faɗa ba kunya ba tsoron Allah, da murya da sauti da hotonta ana gani. In kana so ta gwada maka kanta tana tsirara, za ta iya gwada maka. Tana ma sa hannu a cikin farjinta, za ta iya gwada maka. Maganganu na fasikanci, na rashin kunya, na rashin tsoron Allah, ga sunan mata suna ta yi a cikin wa'annan hanyoyi, amma kowa ya yi shiru. Wani ma abin burge shi ya kai, wani ma zai yi sharing, zai yi mai ake ce abin guda, zai yi comment, zai neme ta, zai iya ganin ta, don ɗaya baya tsoron Allah. Mutane da sun halaka ta hanyar intanet. Intanet, yan uwa, kasuwar baje koli ce, babbar kasuwar baje koli ce. Hanyoyin sadar da zumunci babbar kasuwar baje koli ce. Sana'a ce da ake yi a kyauta, ba a jin tsoron Allah, ba a tunanin Allah, ba a tunanin hisabi, ba a tunanin mutuwa a cikinta. Kaga dai cikin harkokin intanet akwai waɗanda ba su da aiki sai ɓata ɗabi'u da halaye na gari. Wallahi da yawan mutane sun lalace sanadiyar nuna ayyukan fasikanci da barna da fasadi a cikin hanyar intanet. Sai ku yi hattara. Abu na biyu wanda ya fi haɗari, hanyar intanet 'yan bidi'a sun same ta suna amfani da ita wajen tallata shirka da bidi'a da miyagun aƙidunsu, kuma da sunan bari mu ga me suke yi. Mutane da yawa sun zama 'yan bidi'a ban sani ba. Don kasa Allah na rubuta sunan kowa. Akwai mutumin kirki da Allah yake so, akwai mutumin banza da Allah bai so. Yanzu kai baka san sunanka wajen Allah ba sanadiyar wayarka. Kai mushriki ne, baka sani ba. Kai dan bid'a ne, dan dariƙa ne, dan shi'a ne, baka sani ba. Kai ahlus sunna ne, wata shi kake ɗauka kai ahlus sunna ne, amma a wurin Allah kai mushriki ne, kai mulhidi ne, kai zindiki ne, kai dan bid'a ne, kai dan shi'a ne, kai dan dariƙa ne. Sanadiyar wayarka baka san sunanka wajen Allah ba. Mu da muna ganin ka dan uwa ahlus sunna, amma a wajen Allah sunan ya canza daga ahlus sunna saboda bibiyar mushrikai da kake yi, kana bibiyar turawa. Yanzu nan kwanakin da nake jin labarin yadda wasu suka koma duk abubuwan da ake na bautar wani Allah a ƙasashen Turai shi suke a ƙasashen musulmi. Tuba mamaki sanadiyar kallon intanet, hanyar sadarwa, Facebook, TikTok, abin nan ko TikTok, ka zama dan bidi'a ko mushriki ko dan shi'a ko dan dariƙa baka sani ba. Yanzu ba ga 'yan maulidi ba suna tallata maulidi ta hanyoyi ta salo iri-iri. 'Yan ɗariƙa su yi, 'yan shi'a su yi. Har na gani da idona cikin binciken da nake yi domin in yi wa'azi in tsoratar da mutane, na ga Yahudawa sun halarci wajen maulidi. Ga su ga 'yan ɗariƙa, Ana maulidi, ana taɓi, ana waƙe-waƙe. Ba Yahude. Sannan nan ƙasa kuna gani yadda Zakzaky yake haɗa 'yan Kiristoci wajen maulidi. Nan maƙotanmu Ahmadu Bello Way, wani Kirista yake ce mana, wallahi malam, idan maulidi ya yi ina gayyatar mutane 'yan wuri kaza, 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ina gayyata suna zuwa gidan cin abinci. Nan ɗariƙa ni yake gaya ma wannan. Shi wannan ba labari ba, ni jiyau ne ba ganau ba. Na ji, da na so in gani, da na bi na je na gano. Kuna ta kallon irin wa'annan a hanyoyin sadar da zumunci a Facebook, kuma ba ku komi. Na ta ƙoƙari in ga Ahlus Sunna suke ta magana kan maulidi. Wallahi galibi sai Larabawa nake ta gani, Larabawa ne suke ta kushe maulidi. Amma galibin mutanenmu musulmi Ahlus Sunna 'yan Najeriya, ni ban gani ba, sai kaɗan abinda ba za a ƙirga ba, wa'inda za su yi bayani ce maulidi bid'a ne, ga dalili, ga dalili, su kushe maulidi, su kushe masu maulidi, su faɗi cewa ba addini ba ne, su yi kira su tsoratar akan yin bukukuwan maulidi. Amma na ta ganin yan ɗariku, kuna ina ku Ahlus Sunna? Sai ga wani ma maulidin sama da mutum 1000 sun kalle shi. Ina ruwanka da bid'a? Ina ruwanka da shirkiyat, shirka da Allah da ake yi? Ina ruwanka da sabo? Har ka buɗe wayarka kana riƙe da ita, kai ka sa data, kana ta browsing, kana kallo an yi maulidi wuri kaza, an yi maulidi wuri kaza. Allah wadan namu ya lalace. Yan uwa musulmi, kada ka kuskura ko kuma ka san cewa a cikin hanyoyin sadar da zumunci, a cikin intanet, akwai malaman da, akwai mutanen da manufarsu kawai a san su. Yanzu kamar wa'annan suke ta magana kan gwamnati, Tinubu ya yi kaza, gwamnan Bauchi ya yi kaza, ko ka samu wani a nan, wani ba ƙauye a Sakkwato yana maganar gwamnan Sakkwato, gwamnan Zamfara, abin da ke faruwa a Sakkwato, gabacin Sakkwato, abin da ke faruwa, yana magana kan Turji, yana magana kan kaza. Mun ji saƙonka, za mu mai maka da saƙon mu ma sauran saƙonmu. Duk ba komai ba ne wallahi, son a san shi ne. Ya ga Turji ya yi fice da barna da fasadi, ya yi fice da ayyukan ta'addanci, ba abin da yake nema sai ya faɗi cewa shi haɗa yake da Turji, wanda ba aka shari'a da musulunci ta ce ba. Sha'anin tsaro ba hannunka yake ba, hannun gwamnati yake. Ita gwamnati ka zo ka soke ta. Sannan an kashe ɗaya daga cikin shugabannin 'yan ta'adda, kun zo kun yaba, to ya kashe shi? Da kun ce babu tsaro, tsaro ya taɓarɓare, gwamnatin Sokoto ba ta yi komi ba, gwamnatin jihar Zamfara ba ta yi komi ba, gwamnatin tarayya ba ta yi komi ba. Sai ga jami'an gwamnatin tarayya sun kai arne ƙasa, sun kai ɗan ta'adda ƙasa, sai kuma kuka dawo kuna yabo. Haba, mu za ku mai wawaye ko dolaye? Ba mu san abin da muke yi ba. Da ba kun ce ba tsaron ba. Ta irin wa'annan suna kawai suke nema. In ka da ɓangaren 'yan siyasa, su ma akwai wanda suna kawai suke nema ta wannan hanya. To kada a rudar da ku. Akwai wanda muka sani malami ne mai wa'azi, yanzu ya bar wa'azi, kawai bai da aiki sai sukar gwamnati, sai magana kan 'yan ta'adda. Da aka ku ɗauki cewa wani wai zaruntaka ne, wallahi matsorata ne. Abin da 'yan ta'adda suke faɗa akan cewa za su haɗu da shi, Allah haɗa su da shi. Ku ji tsoro, ba wasu malama an kama su ba. Ka ji mutum na magana ta ya firgita, hankalin shi ya tashi, da Allah ka mun ɗauki, ku ceci rayuwata, da Allah ku yi kaza, ku yi kaza. Malami mai wa'azi, dan ta'adda ya kama ka. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kare kan shi ga wanda ke so ya kashe shi, aka kashe shi, yayi shahada. Duk wanda ya kare dukiyarsa ga wanda zai karɓe ta, aka kashe shi, yayi shahada. Duk wanda ya kare iyalan shi, za a ci mutuncinsu, za a keta alfarmarsu, ya kare kanshi, aka kashe shi, yayi shahada. Amma sannan muna jin raki ga wanda aka kama so nawa, amma kuma su ne masu ɓace-ɓace, masu abin na ci kai malam wani bin tsoro. Kaji ma ɗan ta'adda mai bindiga, akwai wani da shi ma can Sokoto, abin ne da shi Bani da shi wanda wallahi ko da bulala ka zo cikin dare sai ya firgita. Ƙara kwano in yi cikin dare sai ya firgita. Amma dai ya samu shahara. Har ina mamaki wasu a cikin abin nan hanyoyin sadar da zumunci suna cewa wani babban malami wanda bai da tsoro yana gaya wa Bello Turji magana, yana gaya mu wane ne magana. Wallahi ƙarya suka yi, wallahi matsorata ne. Kai da aka san ɗan kasuwa mai sai da kayan yaji a cikin kasuwar Sokoto, ba a san ka da karatu ba, ɗan kasuwa aka san ka. Ka fito ka zauna, sannan kullum sai ka ƙure a daka, sannan ka yi ta wajen wa'azi. Ina zaruntaka, ina rashin tsoro? Kamar taɓa gaya maku, matsorata ne, kuma za ku gane haka insha Allah. Yan uwa musulmi, akwai kuma mutanen kirki, dan ba a taro a lalace. Akwai malamai salafawa masu ƙoƙari, masu tallata Alƙur'ani da sunna bisa ga fahimtar salafus salih. Suna na 'yan kaɗan. In ka duba zai ga masu kallon su 'yan kaɗan ne. Amma duk wani ɗan bidi'a, duk wani ɗan ikhwan, duk wani ɗan ɗariƙa, duk wani da ya fice da zagin gwamnati, sai ya ga mutane dubbai. An rubuta maka mutum 1000 ya kalli wannan bidiyo, mutum 1000 kallon bidiyon ya bashi shawa, mutum 1000 ya sharing, mutum 1000 ya yi liking ko ya yi comment. Amma sauran 'yan uwanmu ahlus sunna masu faɗin gaskiya, masu kira zuwa ga addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ban mu akan shi, sai ga masu kallon su kaɗan ne. Sai ga mutum 100, mutum 80, mutum 70 su suka kalla. Wanda suka nuna suka yi liking ko suka yi abin nan, sai ga 'yan kaɗan ne. To dama haka addini yake, mutanen kirki 'yan kaɗan ne, masu yin gyara 'yan kaɗan ne, amma maɓarnata su ne masu yawa. Walakin na aksara nasi la ya'lamu. Za ka ta gani cikin Qur'ani mutanen banza su suka fi yawa. Allah kiyashe mu, Allah sa mu cikin masu gyara 'yan kaɗan. 'Yan uwa musulmi, don haka duk za ka buɗe intanet, za ka shiga Facebook ko za ka shiga TikTok, ka shiga da manufar gyara, kuma ka shaidinka da kallon abin da ya haramta gare ka. Kana ganin hoto na ɗan bidi'a, ɗan ɗariƙa, ɗan shi'a, ya wuce ƙwarai. Kana kallon hoton ɗan ikhwan, ka san maɓannaci ne, ka wuce da shi, ya wuce ya ba da wuri. Kana kallon fasiki da fasikai, su wuce. Kana kallon malamai masu alfahari, masu zagin gwamnati, ka wuce, kan ma ka kalle su. Sannan kuma ka shaidin ku da abuta da waɗanda idan ku bai gani ba. Don kai wata rana kawai wasu ya ga wani aiko maka yana buƙatar abuta da kai. Ya za ka yi abuta da wanda baka sani ba? Ya za ka yi abuta da wanda baka san addinin shi ba, baka san aƙidar shi ba, baka san ɗabi'ar shi ba, baka san halayen shi ba? Kawai sai a turo maka wai wannan buƙatar abin nan, wani da hoto, wata da hoto, shi kenan zaka ce to shi kenan na yadda. Ina addinin ka? Ina kunyar ka? Ina zaɓen mutanen kirki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusahib illa mu'mina wala ya'kul ta'amaka illa taqi, illa taqi. Annabi ce kaka ci abinci da kowa sai mumini. Kada ka yi abuta da kowa sai mumini kai. Kada kuma ka ci abinci da kowa sai mai jin tsoron Allah. Da ka ga abuta da kowa, in ma ka yi goge goge, ka daina abuta da kowa, ba ruwanka da kowa. Sannan ka shaidinka da ruɗuwa da ruce-rucen da ake ta yi na comment ne, na sharing ne, na kira ne zuwa ga addini, ka shaidinka. Sannan ka shaidinka da wasu da suke ɓoye suna, wai akwai wani asalafi, wai Datti Asalafi. Kaga ji kalmar salafi ta ruɗa ka. Duk wanda zai fake da wannan suna, musamman masu bai amfani da alkunya, suke faɗin sunan su zananne, wai Datti Asalafi. Waye Datti Asalafi? Ya yi rubutu a fejin shi, wane ya rubutu a duk wanda ake taimaka sun yi rubutu a fejin su, sai in ka san su wane ne sannan za ka buɗe ka karanta. Wanda baka san ko wane ne ba, kada ka karanta. Hoton duk wani mutum za ka gani wanda baka san shi da salafiya ba, baka san shi da sunna ba, kada ka ma buɗe hoton shi. Don wallahi wani zaune yake, daga shi sai kyamara, ba kowa gaban shi, daga shi sai kyamara. Da yawan wasu wallahi tallahi haka suke. Shi za ka ji babu kabbara, babu motsin jama'a, shi kadai.
Ta mutum zai ɓoye bayan kyamara, ya ɓoye bayan labule, ya turo da saƙo, kai don kana wawa, don baka da zaɓi, baka da kyakkyawar aƙida, baka jin tsoron Allah, kawai ka buɗe ka kalle shi. Wasu ko bacci ba su yi cikin dare, zai ta bibiyar abubuwan da aka turo, sai ya haɗa jawabin da zai yi. Kuma wallahi suna nan, galibinsu masu suka gwamnati ɗin nan, wallahi galibinsu za ka gansu cikin dare suke bi, suna kallon mai malam wane ya ce, mai malam wane ya ce, me ya faru, me 'yan ta'adda suka ce, me gwamnati ta ce, sai su haɗa jawabi. Kamar yanzu ni zan ɗauko littattafai ko malamai salafa da suka yi magana ko da cikin intanet ne, da hujja da bayani, in rubuta huɗuba ko in tsara wa'azi, amma ba bibiyar wai me aka ce, me ya faru ba, wa ke magana da wanda bai magana. Kai daga jin wani, wallahi wani wasu malaman ya saurara, ko wasu muna malaman ya saurara, shi gine zai hada huɗu ba, ko ya zo ya zauna bayan kyamara ya ta shirmen shi sai ya yada shi gine. Ku kuma da baku da aiki kuna ta bibiya, kuna jin shirmen da yake yi. Sannan ka ku da yin maganganu a rubuce domin gyara ba kan hanyar salafu ba. Duk gyaran da za ka yi ga maɓarnata a intanet, a hanyoyin sadar da zumunci, a Facebook, a menene a menene, to kada son zuciya ibe ka don wani ya zage ka, ya ce makwaɗaici, ya ce bahadan gwamnati, ya ce kaza yake nema, mukami aka bashi, kuɗi aka bashi. To yanzu aka mai da martani ko wani ya soki da'awar salafiyya, kamar masu cewa wai matsalar gwamnati, matsalar sukar gwamnati, matsalar fito na fito da gwamnati, matsalar yin zanga-zanga ga gwamnati, matsalar yi ma gwamnati addu'a da fatan alkhairi, wadda fadanci ne, ko matsala ce far'iyya, ba matsala ba ce usuliyya. Ƙarya suke yi. In za ka bai musu da martani, ka bi hanyar salaf, hanyar ilimi, hanyar bayani. Sannan kuma ka kiyaye rubutu. Duk lokacin za ka yi rubutu ka tura, ka san me ka yi, domin kana rubutu, mala'iku suna rubutu, kuma za ka ga rubutunka a lahira, kuma Allah zai maka hisabi gobe kiyama. Da ka san me kake rubutawa, kamar yadda bayani ya gabata, ka san me za ka aika ma mutane. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri, maganganun suna da yawa kuma lokacin kaɗan ne. Sannan yau na ci lokaci da yawa. Abin zan ruhe da shi, ku sani nan duniya wurin aiki ne, babu hisabi. Da haka yi abin da ka ga dama, i'malu ma shi'tum. Amma lahira ka sani babu aiki sai hisabi. Abin da ka yi na aiki a duniya shi za a maka hisabi. A ɗinku ‘yan uwa da kallon duk abin da ake yada a intanet, kuma ku yi hattara da amfani da intanet. Akwai alkhairi, akwai sharri. Ku kalli alkhairi, ku daina kallon sharri, ku daina rubuta sharri, ku daina kallon sharri, ku daina ganin karanta abin da aka rubuta na sharri. Ku lizimci alkhairi, don kada wannan 'yan waya ta zama sanadiyar zuwan ka wuta. Wa kuma ila salatikum.